Kuma su sun san mecece maganar, shine a dawo da shugaban ƙasa Bazoum. Bazoum har yau har gobe shine shugaban ƙasa. Su dawo da shi daga garkuwan da suke yi da shi, saboda su wa'annan mutanen ba su da marabi da 'yan ta'addan da suke kidnapping.
Tchiani shugaban sojojin Nijar ne. Na tsaro na ƙasa ne ko na ina ne ma ni ban sani ba, ka gani. Ni ban san Tchiani ba ma da ya kudeta. Ni ban san shi ba ma, kuma ni 'yan Nijar ce 100%.
Dubunnan mutane suna mamaki yadda lamarin siyasar Nijar ke gudana a yanzu. Tun baya da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar suka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum, ake ta samun cece-kuce daga ɓangarori guda biyu, da magoya bayan mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum da kuma na sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin Janaral Abdurrahman Tchiani, inda kowane ɗan Nijar yake fitowa yake nuna ra'ayinsa dangane da batun juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar. Wasu kuma suna nan suna nuni da cewa har yanzu ba su yarda da kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum ba. A cewar su, su har yanzu tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin suna da hope ɗin da zai dawo ya ci gaba da gudanar da mulki a ƙasar ta Nijar. Wasu ko daga cikin magoya bayan mulkin soja suna gani waɗannan kalaman da suke kamar ɓata wa kansu lokaci ne, saboda ba a taɓa kifar da gwamnati ba ko a wasu ƙasashen a ce an dawo da kuma gwamnatin da aka kifar da ita. Sai dai in ya zo da tsautsayi ma a samu matsala har sojojin su kashe tsohon shugaban ƙasar da suka masa juyin mulki. Wasu ma daga cikin 'yan Nijar sun ce wannan juyin mulkin da aka gudanar ya ƙara taɓarar da lamarin ƙasar ta Nijar. A cewar su, da ɗan Nijar baya iya fitowa ya zage ɗan uwansa ɗan Nijar, sai dai wani daga maƙociyar ƙasar ya fito ya zage ɗan Nijar, amma a wannan lamarin juyin mulkin sun fara cece-kuce a tsakanin su. Ga wasu faifan bidiyo da za mu saka muku ku ji dangane da ra'ayin mutanen 'yan Nijar, wanda ra'ayinsu ya bambanta da dama. Wasu suna goyon bayan mulkin tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wasu ko na sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin. Kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Wayo Allah na! Yanzu kuna ta kumfan baki, kuna ta surutu, wai ku an haɗa ku da takunkumi, ko a raba ku da takunkumi, ko wane ne, ko wane ne, ko a zo a zauna a tattauna, ku dai a raba ku da takunkumi ya dame ku, ya ishe ku. Kuma maganganun kuma yanda yake nuna shine kuna ma maganganun naku yana nuna ma kuna ɗora alhakin ma akan su waɗanda suka samu ku takunkumi, su shugabannin ECOWAS su ne da laifi, su suka muku abin da ba ku ji daɗi ba, ko su suka muku abin da ba ku ji daɗi ba, sun sa muku takunkumi. To takunkumi, suwa suka janyo aka sa takunkumi? Suwa suka janyo aka sa takunkumi? Ko don su sun muku daidai, ko don su a wurinku daidai suka yi, sun muku abin da kuke so, saboda kuna da adawa, kuna da hasada a ranku, kuna da san rai. Kuna da san rai. Ko mahaukaci ya san ai zalunci ne, ya san ta'addanci ne. Babu dalilin juyin mulki. Me dalilin? Me dalilin? To Allah ya kiya mulkin bai juyi ba, Bazoum in bai yi marabus ba, ba kuma zai yi marabus in ba. Har yau har gobe kunki kun so shine shugaban ƙasa. Takunkumi da kuke magana, su suka assasa muku shi, su suka janyo muku aka sa muku takunkumi a Nijar, su suka janyo su laifi, sai ku allaka alhaki a kansu, ba a kan shugabannin ECOWAS ba. Shugabannin ECOWAS ba su da wani laifi. Da can su wa'annan inda ba su zo sun yi aika aikan da suka yi ba, an sa ma Nijar takunkumi, an sa mata takunkumi. To saboda haka sai da suka zo suka janya muku takunkumi. Tunda kuma su suka janya muku takunkumi, sai ku tuhume su, ko kuma ku tuhumi kanku, ku da kuke goyon bayan su kenan, saboda kuma kuna da laifi. Ku kuka taimaka a kuka kai halin da kuke ciki a yau. Ku kuka taimaka, kuka taimaka, kuka tsindima kanku a cikin halin da kuke ciki yau. Saboda lokacin da suka zo suka yi aika aikan nan, an zo a taimake ku, an zo a taimake ku a kori wa'annan azzaluman, a kori wa'annan azzaluman. Saboda juyin mulki kowa ya san sharrin shi, kowa ya san juyin mulki ba alkhairi ba ne ba. Aka zo aka yi kira, wani irin kira ne ba musu ba akan su zo a tattauna din? Wani irin kira ne ba musu ba? Wasu irin mutane ne manya-manya masu daraja ba a tura musu ba akan su bari a zauna din a tattauna da su? A wancan in lokacin kuna musu taɓi, wani irin abu ne ba su yi ba? Su suka nuna ba isa ba, suka nuna ba isa ba, zaman ba za a yi ba. Suka nuna ba, suke nuna musu ma ba sa tsoron su, su yi duk abin da za su yi. Haka suka dinga nuna musu. A lokacin ku kuna ina? Me yasa ba ku fito ba kuka dinga cewa su bari a zauna ba? Eh, sosai yanzu ne kuma za ku fito kuna cewa wani wai shugabannin ECOWAS su zo su zauna da wa'annan mutanen? Su ma ba su da lokacin su, ba su da lokacin su.
Abin da zai raba ku da takunkumi ɗaya ne, kuma magana matsalar sun santa. Magana ɗaya ce wadda ko an zauna ɗin ita ce za a tauna. In ba ita ba babu wata. Kuma ita ce kawai mafita, ita ce kuma mafitar ku, ita ce mafitar Nijar ɗin ma gaba ɗaya. Kuma su sun san mecece maganar, shine a dawo da shugaban ƙasa Bazoum. Bazoum har yau har gobe shine shugaban ƙasa. Su dawo da shi daga garkuwan da suke yi da shi, saboda su wa'innan mutanen ba su da marabi da 'yan ta'addan da suke kidnapping. Kidnapping ɗin shi suka yi da shi da iyalan shi ma gaba ɗaya, da shi da iyalan shi. Saboda haka su dawo da shi ya ci gaba da jagorancin shi, ya ci gaba, su kauce su ba da guri, su kauce su ba da guri, shine kawai magana. Baya ga haka babu wata magana, babu wata magana. Kuma tsammanin da kuke yi wai a muku irin na Mali da Burkina Faso, suna gaya muku ku ci gaba da juriya, takunkumi wata rana dole za a janye shi, wane ne da wane ne. Idan kuka ga an raba ku da takunkumi, to ku tabbatar da an dawo da demokrasiya din, kuma shugaban ƙasa Bazoum, kuma shugaban ƙasa Bazoum shine kaɗai abin da zai raba ku da takunkumi a Nijar. In ba haka ba, wannan tsammanin da kuke yi na a ɗauke muku irin yadda aka ɗauke Mali da Burkina Faso, su yanzu ma a wannan dalilin suka gane cewa sun yi kuskure da suka ɗauke wa Mali da Burkina Faso a baya. A yanzu ko wannan kuskuren ba zai taɓa faruwa ba a kanku, ba zai taɓa faruwa ba. Saboda haka juriyar kuma aikin banza. Takunkumin da kuke tunanin za a ɗauke muku wata rana kuma ba za a ɗauke shi ba. Takunkumi nan gaba idan ma ba su kauce ba, za a ci gaba da ƙarawa ne, za a ci gaba da ƙara muku ne. Saboda haka kuma kuna da laifi da kuka taimaka musu, da taimakon ku aka rusa ƙasar ku Nijar, aka ruguza ta, rusa wadda a nan gaba shekara 10 Nijar ba lalle ta dawo daidai yadda take ba. A nan gaba shekara 10 an rusa ta, kuma ku kuka taimaka, ku kuka taimaka. Taimakon ku da aka zo za a yi a raba ku da wannan abin, kar a kai ga rusa ƙasar taku, kar a kai ku ga halin fadawa na karayar tattalin arziki sanadiyyar takunkumi. Kuka tashi kuka bige da zagin wayannan mutanen da za su taimake ku, da zagin su da cin mutuncin su. Wani irin abu ne ba ku musu ba? Wani irin abu ne ba ku musu ba? Wani irin wulakanci ne ba ku musu ba da zage-zage? To sai suka duba, suka gani, suka auna, suka gane ku, suka karance ku, suka ga cewa ku wannan mutanen fa gyaran garaya ne ku, ma'ana ku kenan. Suka ga cewa ku gyaran garaya ne. Tunda ko gyaran garaya ne ku, abin da ya kamata a yi muku, an ce za a zo ta ƙarfi a kori wa'annan mutanen idan ba su yi ta sulhu ba, ta diplomasiya ba, suka ƙi, to za a zo musu ta ƙarfi. Kuka tashi kuke cewa za a kawo muku yaƙi, za a zo a yaƙe ku, ashe maƙiyanku ne, ashe wane ne da wane ne. To suka ga cewa bari a bar ku da takunkumin nan, sai a koma gefe a yi shiru. Shine abin da aka muku. An ce za a zo a kore su, kun ce za a zo a yaƙe ku. To me kuke so a muku? Kuma yanzu ya ku zo kuna mutane wani korafin takunkumi. Ai takunkumi ku kuka saye shi, ku kuka saye shi, saboda ku kuka taimaka dukkan abin da yake faruwa a yau. Da ba ku wanke hannu kuka fada ba, kun bar hukumomi sun yi aikin su, da ba haka ba, da ni ƙasar ku Nijar ba a kai ga rusa ta ba. Ga da halin da kuke ciki na takunkumi ba a kai ga halin da kuke ciki a yau ba. Duka da ba a kai ba. Da kun bari da farko an kawar da su, da tun an dawo muku da komai. Ba abin da zai sa a bar ku da takunkumi. To saboda haka yanzu wani korafe korafen ku, kuje ku musu wannan korafin, ku ce musu su janye, su dawo da shugaban ƙasar, ku a raba ku da takunkumi. Wannan shine magana da za ku dinga yi. Ku janye, ku ne sila duka abin da yake faruwa, ku ne kuka janya mana takunkumi, saboda ku aka sa takunkumi. Ku kauce, ku dawo da shugaban ƙasan nan, a ɗauke mana takunkumi. Wannan ita ce maganar da ya kamata ku dinga yi, ba wai ku dinga kira wai da su ba su zo a zauna a tattauna a sayan da aka yi ku aka raba ku da takunkumi. Ga magana an santa, wadda kowa ya santa, su ma sun santa maganar, su ma sun santa. To in ko ba haka ba, wallahi wannan abin da kuke tsammani irin na Mali da Burkina Faso ba zai taɓa faruwa ba akan Nijar. Ba ranar ɗauke takunkumi. Takunkumi nan gaba ma za a ci gaba da ƙara muku ne idan dai har ba su yi yanda ake so ɗin ba. Za a ci gaba da ƙara muku ne. Wallahi za a ci gaba da ƙara muku ne. Wannan wahalar da kuke gani ta yanzu, to so mun taɓa ce, dan nan gaba wahalar ma sai ta lullunka, sai ta lullunka. Mutane sun yi zalunci, kun zo kun goyi da bayan su, ku zo kuna wa mutane wani maganar wai takunkumi ya dame ku. Ku ko janye takunkumi. Saboda haka takunkumi kuma wallahi ba za a janye shi ba kan Nijar, ba za a janye ba, kai ba za a janye ba takunkumi, za a ci gaba da ƙara ne. Masu kuma maganganu na cewa wai a zo A san yadda aka yi a sa zaɓe, a sa menene, babu maganar zaɓe da za a yi. Bazoum bai yi marabis ba, ba zai kuma marabis ba. Babu maganar zaɓe. Mulki ba su karɓa ba, garkuwa ne suka yi da shi, kamar yadda 'yan kidnapping suke garkuwa da 'yan kidnapping. Ta'addanci ne abin da suka yi, ba juyin mulki suka yi ba, ba kudeta suka yi ba, saboda ba haka ake yin kudeta ba. Kuma sannan kuɗin babu gaira babu dalili ne, babu dalilin su da za su zo su ce sun yi juyin mulki, babu shi. Maganan nan ɗaya ce, sai an dawo da shugaban ƙasa Bazoum. Zancen a zo a ce wai za a zo a sa takara, a sa zaɓe, a yi menene, ba maganar zaɓe. Bawan Allah ne yaushe ya gama gwagwarmaya da shan wahalar shi na zaɓe, ya zo Allah ya bashi ya ci zaɓen nan. A zo a ce za a koma a sake sabuwar wata wahala, babu wannan abun. Babu maganar zaɓe a yanzu, babu ita. Mandat sai ta cika, ko da za a yi zaɓe mandat sai ta cika. Magana ɗaya ce kawai, a dawo da shugaban ƙasa Bazoum ya cika mandat ɗin shi, a dawo da shi ya cika mandat ɗin shi, in ya so a je a sa zaɓe. Amma dai ba wai a yanzu a ce wai za a zo a sa zaɓe, babu wannan magana. Wallahi babu wannan. Wannan ma ba ita bace ba za ta kawo maslaha ba, ba kuma ita ce za ta kawo mafita ba, ba kuma ita ce za ta sa a raba ku da takunkumin ba. Maganar da za a sa a raba ku da takunkumi ita ce kawai sai an dawo da Bazoum kan kujerar shi ta mulki. A to, tunda kun nuna ku daƙiƙai ne, sai a bar ku da takunkumi mana. An ce za a zo a gyara, za a taimaka muku, za a cire ku daga halin da suke so su jefa ku na bala'i. Ko tashi kuke ce wai ku za a yaƙe ku, za a yaƙe ku, ku waye, ku waye, ba za ku yarda a yaƙe ku ba. To takunkumi ma ba za a janye shi ba, takunkumi ma ba za a janye shi ba, in gaya muku.
Kamar yadda kuka saurara bidiyo na farko da muka saka muku, bari mu saka muku bidiyo na biyu domin ku saurara ku ji abin da Rayya Muhammad ta zo muku da shi. Amma kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, 'yan uwana 'yan Nijar. A cikin ku babu wanda ya taɓa saya mini waya. A cikin ku babu wanda ya taɓa saya mini data. A cikin ku babu wanda ya taɓa mini jinjina ta girma ko ya bani wani abu. Duk shirman nan da nake yi, babu wanda ya taɓa ɗaukar naira ɗaya ya bani, kuma in akwai shi a social media ɗin nan ya fito ya faɗi. Ku kiyaye ni, ku kiyaye ni, ni abin da nake so da ku, ku je ku ra'ayinku. Ni na ce na fita daga harkar, na daina son Cani, Bazoum nake so. Duk wanda ya kafa hotona ko ya zage ni, ranar tashin alkiyama Allah zai mana shari'a. Kuma mu ne muke zuwa ɗawafi. Ya Ubangiji, wallahi tallahi sai na zo Kaba, sai na zo ƙofar nan da take sabka a Kaba. Na rantse da girman Allah, in dai kafa hoto na ka mana zagin da ya bata mana rai, wallahi wallahi sai na zo ƙofar Kaba. Na rantse da Allah in ce Allah, in dai kai ka sabkar da Kaban nan dan a yi adalci, kowa ya bar ra'ayin shi, to Ubangiji ka saka mu. Saboda me dai na maka? Ban ce kar ka so Cani ba. Ni da ni ko ina son Cani ba za a yi fasa mulkin nan ba, ko ba na son Cani, mulki Allah ya bashi, ba za a fasa ba. Amma duk mulkin duniya yana son goyon bayan al'umma. Duk mulkin da aka ce al'ummar ƙasa rabi guda a kasa kashi biyu, wannan Bazoum suke so, wannan Cani suke so, akwai matsala. Saboda duk mulki yana buƙatar goyon baya. Don me yasa aka mana kudeta a ƙasarmu? Mutum in mulki yake so ya huddo da parti ɗin shi, mu 'yan ƙasa in ya mana taimako lokacin da ya kama aikin shi, ya samu aikin shi na soji, in ya mana aiki na kirki, mu ne za mu fito mu zaɓe shi. Cani shugaban sojojin Nijar ne na tsaro na ƙasa ne ko na ina ne ma ni ban sani ba, ka gani. Ni ban san Cani ba ma da ya kudeta. Ni ban san shi ba ma, kuma ni 'yan Nijar ce 100%. Ni tun daga Zinder in ka shiga tun daga Zinder har Adarbiza har Takuku har Agadas, ba inda ban je ba da wannan kafattawa. Har Boka Sabon Kai, ba inda ban taka ba. Ni na wuce a ce mini bari da za a hana ni da bakina in faɗi ra'ayina. To duk wanda ya zage ni, ya Ubangiji na barka da shi Allah. Alfarmar yawman Litinin ɗin nan ba zan taɓa yafe mai ba. In dai Allah kai ne ka kawo ranar tashin alkiyama, ka ce a yi hisabi tsakanin ɗan wuta da ɗan aljanna, ka ce ka za ka yi hisabi tsakanin wanda ya zalunci wani da wannan, mu mun yi imani da ranar tashin alkiyama, Allah ka saka mu. Me na ce muku?
Maganar da na dai na ce ba mu yarda mulkin Cani ba. In abu na gaskiya ne, a maido mana man mu na ƙasar mu, essence irin na da, irin na da dala 60. Mai yanzu ya kai 100. Aka ce duk ƙasar da aka yi kudeta sai an samu sauƙi, sai an samu haɗi wannan yanayi. Na ce ai mai na ƙasanmu ne. In abinci yawa talaka tsada, a sabkan musu da essence ɗin da suke sha. Mu ba 'yan tarayya ba ne, mu ba 'yan siyasa ba ne. Gaskiya ce in ta zo dole za mu waɗe ta. To duk wanda ya zage ni, ka ci gaba da kafa hotuna, ni ba zan ce ka fasa ba. In ka fi ƙarfi na, baka fi ƙarfin Allah ba. Mu ba ma neman kuɗi don a zo a ci mana mutunci. Ƙarya ne. Ni ba ban yi ba sata, ban je ba gidanku na ce ka bani abinka ba. Kai kake mini sutura ba, ba kai kake bani abincin da nake ci ba, ba kai kake saya mini wayata ba, ba kai kake saya mini data ba. Ban san ka ba, baka san ni ba. Kawai ka kafa hoto na ka sa ni gaba ka riƙa zagi na. To in dai Allah ne ya halicce ka, to zai mini maganin ka. Tunda ni ban maka komi ba, ban ce maka kakkai ba ko kakkai. Allah ya sabkan mana da kaba ne saboda duk bukatunmu na alkhairi mu kai mai. Duk bukatunmu na alkhairi wanda muke so mu gaya mai, wanda aka zalunce mu mu kai mai kukanmu. Akan mi? Da ɗan Nijar bai san bai kafa hoton ɗan uwan shi ya zaga sai dalilin wannan kudeta ɗin. Bai san ba wallahi. Da a TikTok in kaga wani ya maka comment ɗin zagi, sai ka ce wannan bako ne, ba ɗan Nijar ba ne. Yan Nijar ba sa zagin mutane. Gaba ɗaya kanmu ya rarrabu, kan al'ummarmu ya fatanta mu. Ni yan zandarwa ce ne san fursan bani da gaurayi. A jihar Zandar na girma. To dan me dan na ce ba na san Cani? Ni kaɗai ce na ce ba na san Cani? Ni kaɗai ce? Ba ni kaɗai ba ce. To don haka ku je ku so Bazoum ku da ni da babu ni, Cani ba zai fasa mulki ba. Da Bazoum da babu Bazoum, Cani ba zai fasa mulki ba. Allah ne ya bashi mulki kenan, ya je ya mulkin shi. Amma in dai za a yi siyasa, mu ne masu dangwale, to mu ba za mu dangwala ma duk fartin da suka zo da shi ba. Duk fartin da suka zo da shi sai dai ya mana mulki a bisa yahi ƙarhin mu. Amma in dai 'yan Zandar suna da yawa, 'yan Tawa suna da yawa, 'yan Agadez suna da yawa, 'yan kai duk inda ɗan Nijar yake, in dai suna da yawa, to mu akwai parti ɗin da in ya fito walla ba za mu dangwala mai ba. Duk takamar ɗan siyasa jama'a ne, in baka da jama'a baka da siyasa. Yawwa, duk fartin da za su fito da shi, in dai zai fito shi ne babban farti, walla ba za mu dangwala mai ba, mu dai ba za mu ba shi ƙuri'an mu ba. Yawwa, essence ai na ƙasan mu ne, a kawo mana sauƙi. Don mun ce kawai a kawo sauƙi a ƙasa. Kai talaka kana can wata ƙasa kana bauta, ka zo kana mini wani shirme wanda Balarabe ma yayi kaki ya tofa maka. Haka zo kana wani shirme, kana wani hauka. Kai akan dan uwanka ne zaka gwada iyawarka, akan dan uwanka ne zaka gwada ƙwarewarka. Kuna takama jami'a, in kuka yi wasa tsanwan ma sai ta gagare ku. Ai wallahi shi yasa aka ce in mutum ya haɗa abu biyu ya shiga uku. Na farko ya haɗa ƙauyanci, na biyu ya haɗa jahilci. Wallahi ya shiga uku. Ba ruwanku da ni, ba ruwanku da kafa hotona, ban damu da ku ba. Da Cani da Bazoum duka shugaban ƙasa na ne. Ban zage ka ba, ban zagi wani naka ba, ban zagi ƙaninka ba, ban zagi wanka ba. Kai, shugaban ƙasa na fa a inda tsarin ƙasa yake, in dai shugaban ƙasa da shi kake magana, babu talakan da ya isa ya fito ya sa baki, tunda shi ba shugaban ƙasa ba ne. Ko mun san da yake mai ita ce siyasa ta gaskiya. Dan ka ce ina ƙalubalanta gwamnati kaza ba ta yi kaza ba, kowa sai dai ya shurare ka, a tura maka bidiyon kai kai inda kake so. Shugaban ƙasa in ya matsu da kai har yana son ya ga ya kawo gyara, akwai mutanen shi wanda za su shurara su ce ai wance wance ta ce kaza, ta ce kaza. Kawai haka nan suna ta suna son esin su, mu talaka mu zo mu ta haɗa kanmu da wahala, mu ta haɗa kanmu muna cin junanmu. Dan Allah a je a gyara, a yi istighfari da yawa, a je a yi salatin Annabi. Ya fi mana wannan shirman da kuke yi a TikTok. Tunda ba a san ba ma da mu muna siyasa. Wanda suke siyasa, wanda suke live ma dare da rana ba a san da su balantana mu masu followers 31,000. To ku je ku yi harka ku sha min lahiya. Ba na son Cani, Bazoum nake so, kuma ban hana Cani ya mulkin shi ba. Ni awakwa wal har yanzu ba ku da wayo. Allah har yanzu wallahi masu kafa hoton nan na wallahi ba ku da wayo. Wallahi masu kafa hoton nan na har yanzu ba ku da wayo. Saboda me nace ba ku da wayo? Wai hawan yake, ai da ina son ki, Da ina ƙaunar ki, saboda abin da ya sa na daina saki kin koma wajen Bazoum. Dan Allah dan Annabi, raina da lafiya in a hannunka yake ka amshi. Raina da lafiya a gurinka yake, amshi. In abinci kake bani, fasa. Wayata in kai ka saya mini, ƙwace. Dan Allah dan Annabi. Ni ban zo TikTok dan wani ya so ni ba. Ban zo TikTok don in burge wani ba. Amma tun da masoyana ina burge su, ina son su 100%. Wanda bana burge su kuma su yi ra'ayinsu, in yi ra'ayina, in suna so mu gaisa. Shine magana kawai da na zo da ita. Ina muku fatan alkhairi masoyana. Yawwara, ina gaida ku. Amma in dai Allah ya sabkar da ka ba dan mu kai bukatan mu. To ni wallahi idan mutum ya sha mini kai, ai in ya fi ƙarfi na, wallahi bai fi ƙarfin Allah ba. Huwar Rahmanu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Shi ya ce in ka zalunce, Allah ya ce in aka zalunce ni, ka kai kukanka, zan share maka hawayenka. Kun gani ban zage ku, ban shiga ba harkar ku, zance ne na yan ƙasa, ni ma na sa baki na ce kaza. Ko kuma ba ku isa ku hana ni in yi zance akan ƙasata ba. Ya hasbinallahu wa ni'mal wakil, wallahi hasbinallahu wa ni'mal wakil.
Kar ka manta kana tare da Taskar Nijar TV, ka daure ka danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.